Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya! Babi na shida. Faisal. Da fara'a a fuskar Faisal ya amsa masa gaisuwarsa. Suka ɗan taɓa hira sannan suka hau labarin 'yan mata. Aiman ya ce shi mata ba su gabansa a halin yanzu, saboda wani irin rayuwa da 'yan matan makarantar da ya gama suke yi, wai dalilinsa kenan. Faisal ya ce Aiman ai yatsunka ba ɗaya suke ba, su ma matan ba za su zama ɗaya ba. 'Yan matan school ɗin da ka yin ma na san ba dukansu ke da irin halin ba. Dariya Aiman ya yi ya ce shi kam dukkansu ne. A nan dai suka hau musu, can suka ji wayar Faisal na ringing. Da murmushi a fuskarsa ya rejection call ɗin. Aiman ya ce masa a'a ya dai kai rejecting? Da fatan dai ba saboda ni ba ne. Murmushi Faisal ya ce a'a baby ta ce. Na san ta yi missing ɗin voice ɗina shi ya sa ta kira. Tunda muka yi waya da safe ban ƙara kiranta ba saboda aiki. Kuma ko ta kira ni ba na picking kar na cinye mata kuɗi duk da na san ba ta rasa kati, amma ba girma na ba ne. Dariya sosai Aiman ya ce kana da aiki sosai a gabanka Faisal. Ya ɗau wayarsa ya ce masa bari ya bar sa ya kira bebin da kyau su sha shirme. Tunda sunan da yake kiran love kenan, wai shirme ne soyayya. Faisal dai kallonsa ya tsaya yi ya ce hmm. Bari za ka fara yin naka, irin ku ne idan soyayya ta rufe maku ido ba kwa ganin gabanku. Ranar da za ka fara za mu gani ai. Ba muna tare ba? Aiman ya yi dariya ya ce Allah ya kiyaye ba dai ni Aiman Umar Misau ba. Ya buɗe ƙofar ya yi tafiyarsa. Khadija ta ɗan fara jin daɗin gidan, kasancewar Hajiya ta daina yi mata faɗa kwata-kwata, tunda tana aiki da sauri yanzu. Dama abin da Hajiya ke so kenan. Hutun da Alhaji ya ɗauka ya ƙare yau yake shirye-shiryen komawa. Ya ce ma Hajiya ko dai za ku bi ni Abujan nan? Hajiya ta ce i to na so hakan amma ka san makarantar yarinyar nan. Babu yadda za a yi na tafi na bar ta ba za ta iya kwana ita ɗaya a ɓangaren nan ba. Ga Hafsa har yau shiru. Ka dai wuce kawai Allah ya kiyaye hanya. Ya amsa da amin. Sannan ya ɗan yi pecking ɗinta a goshi. Ya fito daga ɗakin don zuwa wurin da ake ajiye motoci. Bayan sati 2 Maman Yasir ta yi wa Baban Yasir magana a kan zuwa gidan su Hajiya Abida, tunda ba su je sun ga gida ba har yanzu. Ta ce masa tunda yau ya dawo aiki da wuri su je su gaishe su. Ya ce to ba damuwa. Mun haɗu ma a meeting da shi da na je can hedikwata ɗinmu a Abuja. Na ƙara ba su haƙuri. Amma ke kaɗai za ki tunda shi yana Abuja bai dawo Kaduna ba. Ta ce masa ga shi ban san gidan ba, sai dai ka yi min kwatance. Ya ce to shi kenan ya mata kwatance ta ɗau motarta sai Kinkinau. Ta ɗan sha tafiya kaɗan sai da ta kai wurin babban masallacin da Baban Yasir ya mata kwatance, sannan ta kira Hajiya Abida. Hajiya Abida ta bar wayarta a falo da ke kusa da kicin. Khadija da ke cikin kicin ɗin tana aiki ne ta ji ƙarar wayar. Da sauri ta ɗau wayar. Ganin Maman Yasir a sikirin ɗin ya ɗan sa gabanta faɗuwa. Ta dai ƙarasa ɗakin Hajiya da sauri ta yi sallama sannan ta miƙa mata wayar. Ko kafin ta ɗauka ta yatsuna wayar ta tsinke. Da fara'a a fuskarta ta kira Maman Yasir ɗin. Ta ɗauka ta ce mata ga ta a unguwarsu wane ɓangare gidanta yake. Hajiya Abida ta yi mata kwatance ba ta wani sha wahala ba ta gane gidan. Da ƙyar aka bar ta ta shiga sai da suka kira Hajiya. Sannan ta ce su bar ta ta shigo. Khadija dai tun da ta kai ma Hajiya wayar hankalinta ya kasa kwantawa. Sai addu'a take yi kar Maman Yasir ta ganta. Saboda ta san dole ita ce za ta kawo mata lemu da ruwa. Hajiya da kanta ta sauko har ƙasa tarbar Maman Yasir. Da fara'a a fuskokin junansu suka ɗan yi hugging juna. Sannan Hajiya ta ja ta suka haura can falon Hajiya da ke sama. Duk Khadija tana raɓe tana jin maganarsu. Suna haurawa suka zauna a falon Hajiya Abida da ya tsaru iya tsaruwa. Maman Yasir dai ta yaba kyawun gidan. Hajiya ta ce mata bari ta sa 'yar aikinta ta kawo mata abinci. Maman Yasir ta ce wallahi a ƙoshe na na taho. Hajiya Abida kin san ni ba baƙuwa ba ce. Da zan ci har kicin ma za ni na ɗebo. Hajiya Abida ta ce ƙwarai na san da haka amma dai ban ji daɗi ba gaskiya. Maman Yasir ta ba ta haƙuri sannan ta buɗe firij da kanta ta kawo mata drink da ruwa. Suna ta hirarsu har Maman Yasir ta ce za ta tafi gida kar mijinta ya ga ta daɗe. Hajiya Abida ta fito da turaruka masu tsadar gaske ta ba ta. Da ƙyar Maman Yasir ta karɓa tana ke dai ba ki gajiya da kyauta Hajiya Abida.
A nan dai ta shiga sauran ɗakunan tana yaba kyansu, har ta wuce Allah bai ba ta ikon haɗuwa da Khadija ba. Khadi ta ji daɗin hakan sosai. Alhaji ya dawo gida weekend shi da Ayman, a kwanan kuma su Samra da Samra za su dawo daga ƙasar waje. Kowa a gidan murna yake yi. Barin ma Hajiya da take kewar yaranta sosai. Mai ɗan ɗebe mata kewar ita ce Hafsa, kuma tana Maiduguri ta ƙi dawowa. Hajiya ta kira ta har ta gaji, amma Abida sai dai ta ce next week, next week, inda ya ƙi ƙarewa kenan har yau. Ayman tun da ya dawo gidan bai haɗu da Khadija ba, amma ita ta sha hango sa idan yana buga bal daga filin gidan. Har yau ba ta manta da marin da ya mata ba, tun da take a rayuwarta babu wanda ya taɓa marinta a kumatu sai shi. Ana dukanta a makaranta idan ana general beating, amma bai wuce a hannu ko baya ba. Duk ranar da hakan ta faru ta yi ta kuka kenan kamar duka malaman suka dake ta. Sam Khadija ba ta son abin da zai taɓa jikinta. Shi ya sa a makaranta ma ake kiranta da Ajebo, jikinta kamar ba 'yar aiki ba. Zaune suke a dining suna dinner, Hajiya ta tashi ta kira Telcom da ke ɗakin Khadija akan ta zo ta ɗauko musu kunun aya da ke firij a kicin. Khadija ta yi shirin bacci ko da wani night gown ɗin su Samra da Hajiya ta bata. Wando silk har ƙasa sai ɗan shimin rigar, yana matuƙar mata kyau idan ta sa. Ta ɗauko hijab ɗinta da ya tsaya mata a knee ta saka, sannan ta shiga kicin ta ɗauko kunun. Da sallama ta isa wurinsu sannan ta gaida Alhaji da fara'a a fuskarsa ya amsa mata da Fullanci. Ta yi dariya dimple ɗinta ya fito. Daidai lokacin Ayman ya ɗago ya kalle ta da fuskarsa a haɗe kamar hadari. Ganin yadda dimple ɗinta ya fito ya sa ya ji wani iri a jikinsa. Yana masifar son mace mai dimple. Da ya tuno da 'yar aikin gidansu ce, da sauri ya watsa mata wata uwar harara. Ɗaga kanta ta yi za ta gaishe shi ta ga yana hararta. Da sauri ta ɗauke kanta, a nan ta tuno da warning ɗin da ya mata. A take ta juya sai ɗakinta. Yau su Samra za su dawo, ga shi kuma yau ta kama Sunday, ranar da su Alhaji za su koma Abuja. Alhaji ya ce wa Ayman su bari Monday da safe su wuce sai su sauka a office direct. Ayman ya ji daɗin hakan saboda yana son su ɗan yi hira da sister ɗinsa, ba ma kamar Samra ƙawarsa. Direban Alhaji ya je har airport ya ɗauko su. Kasancewar sai dare suka iso, wajen ƙarfe 2. Ayman dama ya so zuwa ɗauko su amma da ya ga time na flight ɗinsu ya ce ba zai iya ba. Daddynsu ya yi da su akan su kwana a can gidansu na Abuja, amma Samra ta ce ita sam wurin Momi za ta kwana a yau. A kan dole ya ƙyale su. Wurin 4:40 suka iso Kaduna saboda ɗan delayin da suka samu wurin ɗaukar akwatunansu da dai wasu abubuwa. Suna isa gida duk suka ji ko'ina shiru, kasancewar duk ana barci. Haka dai Samra ta ja akwatinta, Samra ko ta ce ba za ta iya ba, sai dai idan gari ya waye, masu aiki su shigo mata da shi. Suka shiga ɗakinsu suka cire kayan jikinsu suka yi wanka, sannan suka saka kayan baccinsu suka jira aka kira sallah. Sai da suka yi sallarsu sannan suka koma barci. Wurin ƙarfe 6 Khadija ta hau aikin gidan bayan ta yi sallah kenan. Dama tun jiya da dare Hajiya ta faɗa mata abubuwan da za ta yi kafin su tashi, da irin abin da za a haɗa wa su Samra. Khadija ta iya abinci sosai yanzu, duk Hajiya ta koya mata, har snack da drinks. Hajiya ta leƙa ɗakin su Samra tun da ta idar da sallah amma suna bacci, kamar ta cinye su don murna. Fatarsu ta ƙara kyau sai wani shining yake yi. Dama su ba farare ba, duk yaran Hajiya chocolate ne in colour. Minal ce kaɗai fara, ita kaɗai ta ɗauko hasken babanta. Hajiya ma chocolate ce kalarta amma irin mai shegen kyawun nan. Tana da kyau sosai, haka yaranta Minal da take fara ma, duk sun fi ta kyau. Hajiya ta je kicin ta samu Khadija ta kusan gama aikin. Ta ji daɗi sosai gaskiya. Ba ta san lokacin da ta ce mata sannu da aiki Dija ba. Khadija ta amsa tana murmushi tare da tambayar ta ko su Samra sun iso lafiya. Hajiya ta ce mata ba su ma haɗu ba saboda suna bacci har yanzu. Khadijan ta ce okay tana murmushi. Ta matsu ta ga yaran ita ma. Haka dai suka gama haɗa komai wurin ƙarfe 8. Alhaji kam da Ayman sun ɗaga tafiyarsu zuwa ranar Talata da safe. Sai ƙarfe 10 su Samra suka tashi. Brush suka yi sai da ɗakin maminsu. Da gudu suka hau jikinta suna murna, ta ce ku dai ba ku girma wallahi. Yanzu za ku yi shekara 20 amma kamar 'yan shekara 2. Suka yi murmushi dai suka fara ba ta labari, ta ce masu su je can main parlour su yi breakfast. Ba musu suka tashi, dama sun yi missing girkin mominsu. Suna isa suka tarar da Daddy da Ayman, da sauri suka faɗa jikin Daddy suna murna. Shi ma Daddyn haka, sannan suka yo kan Ya Ayman. Ya ɗan ture su yana wai ku ba ku girma ne, meye haka ne wai? Daddy ya watso masa harara yana cewa kai dai ka fiye masifa wallahi.
Daga dawowar yara za ka tashi ka wuce Abuja yanzu Allah. Da sauri ya fara roƙonsa saboda ba ya son zuwa Abujan nan. Samra da Samra suka hau dariya. Daga nan dai suka sha hira sosai dukkansu. Sannan suka fara cin breakfast, sai da suka gama Momi ta ce ma Samra ta kira house help ɗin ta zo ta kwashe kwanonin ta kai kicin ta wanke su yanzu. Kai, ni na tsani littafi da kwananan kwananan banza. In Hausa mutum zai yi ya Hausa, in Turanci zai yi ya rubuta littafin Turanci mana, amma sai a wani damu mutane da sai mutum ya fara karatu kawai ya ga an wani tsamo Turancin ma ka rasa ma ina ya dosa, balantana ka tsaya ka fassara shi. Ni ba na son irin wannan rubutun wallahi. In ya ban haushi, in dai ba ku kuka ce a ci gaba, wallahi dakatawa da karanta shi zan. Ni na tsani littafi haka a yi Hausa a yi Turanci, takaicin shi nake kuma ba na ma fahimta, ni ban ma fahimta. Sabida me zan karanta, Hausar zan yi ko Turancin zan yi? Saboda ba ta son ana tara mata kwanoni. Sannan Samra ta ce, "Momi, Furera na nan dama ba kin ce za ta yi aure ba?" Momi ta ce, "Wata ce wannan ai, Furera ai ta tsufa a gidan miji ma." Samra ta ce, "Oh, Allah ya sa dai wannan ba ta sa ki magana kamar Furera." Momi ta ce, "To ba laifi dai." Samra ta tashi ta je kiran Khadija, a balkoni ta same ta tana ɗan wanke wasu kayanta. Daga bayanta ta hango Khadijan ta ƙaraso ta ce mata, "Ke, ana kiranki." Juyowa Khadija ta yi da sauri ta gaishe ta da mata sannu da zuwa. Da fara'a a fuskar Samra ta juyo sai dining. Tana isa ta ce, "Kai Momi, ina kika samo yarinya mai kyau haka kamar Balarabiya?" Momi ta yi murmushi ta ce, "To sannu sarkin surutu. Ni dai zauna ki bani wuri." Aiman ya haɗa rai. Ya ce, "Daɗina da ke akwai wauta. Babu abin da kika sani sai shirme. Yanzu 'yar aikin ne ke kama da Balarabiya?" Ya ja tsaki kawai. Dadi dai hankalinsa ma na kan abincin da yake ci baya sauraron su. Da sai ya yi magana. Samra ta ce, "Ai ko bari na tashi na je na ga Balarabiyar dai." Suka kwashe da dariya. Ita da mutuminta Aiman. A nan Dadi ya juyo ya ce, "Me haka kuma, ba ku san abinci kuke ci ba ne?" Momi dama ta tashi ta haura sama tun ɗazu. Zuwan Khadija wurin ne ya sa Samra ta koma ta zauna. Dama zuwa za ta yi ta ganta wai. Dadi tashi ya shi ma ya haura sama da fara'a a fuskar Khadija. Ta ƙara gaida Samra, a ganinta Samra ce. Samra ta yi dariya ta ce, "Ai mun gaisa ɗazu. Ga dai wacce ba ku gaisa ba," tana nuna Samra. Khadija ta yi murmushi ta gaida Samra, Samra ko sakin baki ta yi tana kallon Khadija. Ta daɗe ba ta ga mutum fari mai kyau ba sai akan Khadija. Kwata-kwata farin mutum baya mata, amma ta sara ma hasken Khadija gaskiya. Ga kyau ga tsayi ga hanci ga shape. Kai, yarinyar ta haɗu. Khadija ta ƙara gaishe ta jin ta yi shiru. Da fara'arta ta amsa. Aiman ko wani harara yake wa Samra ganin yadda take kallon Khadija tana murmushi. Khadija ta zo kwashe filet da ke gabansa, bata sani ba filet da ke hannunta ya faɗin masa a jiki. Kasancewar da tsoro take kwashe filet ɗin, saboda Aiman da ke zaune a wurin. A take sauran romon farfesun kayan cikin da ya rage ya zube masa a jiki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.